Alhaji Zangina Jafaru ya ƙara da cewa hukumar tasu ta samu nasarar kama kayayyakin ne biyo bayan aiki tuƙuru da jami'an hukumar kare haƙƙin mai sai da amfanin kayayyaki ta jihar Kano suke yi wajen gudanar da sintiri a ɗaukacin kasuwannin jihar nan domin daƙile dukkanin wani gurɓatattun kayayyaki da ake ƙoƙarin sayarwa da al'umma. Ya ce daga cikin kayayyakin da hukumar tasu ta samu nasarar kamawa a cikin kasuwar ta Singa waɗanda wa'adinsu ya ƙare sun haɗar da biskit katan 21 da kayan shafe-shafe katan 21 da fulawa buhu 140, wanda a cewar sakan babban nasara ce a gare su. Alhaji Zangina Jafar yana mai bayyana cewa wannan ba shine karan farko ba da suke kama gurɓatattun kayayyakin a cikin kasuwar ta Singa, wanda ko da baya bayan nan sai da hukumar tasu ta kama waɗansu lemuka da wa'adinsu ya ƙare.
Wayannan ayyuka an yi su ne kasuwar Kwanar Singa, inda wayannan zakakuran ma'aikata namu masu kishi da amana inda suka cetar da rayuka da rayuwa da lafiyar al'ummar jihar Kano ta ɗebe wasu kayayyaki kamar irin su biskit wanda wa'adinsa ya ƙare kimanin katan 21 da kayan shafe-shafe wanda ake cewa cosmetics kimanin katan 21. Sannan haka nan kuma ta ci karo da wata fulawa wacce ita ma wa'adinta ya ƙare kimanin buhu 140. Wayannan kayayyaki akalla ba a kasara ba sun kai kimanin na naira 4,732,700. Wannan ba ƙaramin gagarumin nasara ba ce ga wannan hukuma.
Babban sakataren zartarwa na hukumar kare haƙƙin mai sayar da amfanin kayayyaki ta jihar Kano ya sake bayyana cewa sun samu nasarar dakatar da wani kamfani da yake maganin sauro mara inganci a yankin Dakata, ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kano.
Wannan hukuma ta je wani kamfani da yake yin maganin sauro wanda bai inganta ba a yankin Dakata, da ta yi iya bakin ƙoƙari wajen dakatar da wannan al'amura, ba don komai ba saboda wannan haƙƙi ne da gwamnatin jihar Kano ta ba mu ta ƙarƙashin mai girma gwamna a injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Wannan gagarumin aiki ya faru ne saboda jajircewa wayannan ma'aikata namu wanda ba dare ba rana suke yin wannan ayyuka. Mune wa al'ummar jihar Kano godiya wajen haɗin kan da suke ba mu na fallasa irin wayannan mutane da suke zuwa wajen Kano su siyo kayayyakin da wa'adinsu ya ƙare ba don komai ba saboda rahin kishin al'umma, wanda wannan ba ƙaramin koma baya ba ne. Mutanen Kano mutane ne masu daraja, masu albarka, saboda haka duk hanyoyin da za mu bi wajen kare lafiyarsu da rayuwarsu za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu gani kamar yadda aka ba mu amana yin haka.
Daga bisani Alhaji Zangina Jafaru ya yi kira ga al'ummar jihar nan da su da baiwa hukumar tasu dukkanin haɗin kan da suke da buƙata wajen ba su rahotannin sirri domin daƙile dukkanin wani kayayyaki da ake zargi ka iya cutar da al'ummar jihar Kano. Ibrahim Aminu Rimin Kebe, Premier Radio.